Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Litinin 5 ga watan Jumada Ula shekarar 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan Oktoba shekarar 2025. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa a Najeriya NRC ta sanar da ci gaba da jigilar mutane daga Warri zuwa Itakpe daga ranar 29 ga watan Oktoba da muke ciki. Mai magana da yawun hukumar Cletus ne ya bayyana haka, wanda ya ce an dakatar da aikin ne a baya don yin wasu gyare-gyare da yanzu aka kammala. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya sun sanar da tafiya yajin aiki daga ranar 1 ga watan Nuwamba mai kamawa. Wannan na zuwa ne bayan wani zama da masu ruwa da tsaki suka gudanar bayan ƙarewar wa'adin kwanaki 30 da suka baiwa gwamnatin tarayya don biya musu buƙatunsu. Daga cikin buƙatun da suke nema akwai batun duba fasalin albashinsu da wasu buƙatun nasu. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta samu nasarar kama wasu mutane biyu da take zargi da aikata fashi da makami. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Ahmad Wakili ne ya bayyana hakan. Ya ce sun daƙile shirin garkuwa sannan suka kama mutane biyu a ƙauyen Lafiya da ke jihar bayan samun kira daga Azare a ƙaramar hukumar Katagum a jihar. Sannan sun ƙwato bindigu ƙirar gida guda biyu. Gwamnatin jihar Legas ta haramta sana'ar kwasar shara a faɗin jihar. Kwamishinan muhalli a jihar Tokunbo Wahab ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da gidan talabijin na Arise a jiya Lahadi. Ya maye gurbin don maye gurbin da masu sarrafa shara domin mayar da ita taki a jihar. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya ta bayar da umarni domin gudanar da bincike a kan wani bidiyo da yake yawo da aka hango jami'an na sa'insa da wani direba a jihar Enugu. A cikin bidiyon an jiyo saɓanin ya fara ne yayin da wani direba ya ƙi baiwa jami'in kuɗi, wanda hakan ya sa aka fara samun saɓani. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu kwana lafiya.